Ya zo har wa yau a hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Iza asbaha ahadukum", idan ɗayanku ya wayi gari ranan azumi, a wannan wayuwa gari ɗin da ya yi a ranan azumi, sai ya zan ayyuka na alfasha ba ko na fasikanci a wannan lokacin har ya kai azuminsa ya ƙare, haka ya ci gaba da tafiyar da azuminsa, to za ya koma kamar ranar da mahaihiyansa ta haife shi. Ana son mai azumi, ko da wani abu aka yi mashi na zagi ko na duka, to kada ya rama, ya ce: "Inni sa'imun, inni sa'imun, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne." Duk da daman irin waɗancan ayyuka na zage-zage, ko da azumi ko ba lokacin azumi ba, suna nan a matsayinsu na ayyuka ne na kaba'ira. Wato kaba'ira ne mutum ya zamanto yana zage-zage, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Musamman wani zamani da muke ciki, za ka ga hatta aboki da aboki sukan zagi iyayensu, amma suna ɗauka wannan a matsayin wasa. Wannan yana nuna cewa ba su san darajar iyayensu ba ne, kuma ba su san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin manzon Allah ya yi hani daga zagi, kuma ya nuna cewa zagi kaba'ira ne a kai. Saboda haka irin waɗannan ayyuka, idan mutum ya zan ya wayi gari yana azumi bai yi zage-zage ba har ya kai azumin shi, bai yi fasikanci ba, ya koma kayomi waladatu ummuhu, ya koma kamar ranar da mahaifiyansa ta haife shi, ba shi da zunubin komi na ainihin laifuffuka. Wannan yana nuna mana irin falala da fa'ida da ke.